Ye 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 ye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, al'umma musulmai, muna gaida ku baki ɗaya. To, ina fata kowa na lafiya. Mun gode muku masu share videos mu da kuma masu comment da kuma masu like videos mu. Allah saka muku da alkhairi. Ku push videos nan saboda muna yin waɗanga abubuwa ne saboda kowa ya samu information. Don in ba mu yi haka ba, ka gani mutane ba su wake up, ba su tashi kwana. Kuma gane ba. Shi yasa muna yin ababen gani saboda mun yarda da abin da muke yi, kuma mun san abin da muke yi kan gaskiya ne. Mu ba abin da za mu yi mu bi karya. Wallahi ni in ka ganna cause wani agenda, to agendan ne na kan gaskiya ne. Billahi lazi, in ka ganna cause wani agenda, to kan gaskiya nake yi. La'alla za a samu kuskure, maybe kan kuskure ko wani abu, amma ba with the intention to deceive ba, ko with the intention to mislead. Kaga wannan kuma hanyar shi daban ne. Akwai wani yana abu with the intention to mislead, to deceive, ka gane, that's the intention. Farko intent nan ne. Amma if the intent is not there, kaman kana son ka mislead mutane, ka gane, ko ka deceive mutane, kaga wannan kuma hanyar shi daban ne. Shi yasa Allah sa abin da muke yi kan hanyar shi ne, kuma muna roƙon Allah a kuskuren da za a yi cikin abubuwan da ake yin duka, Allah ya fi mana baki ɗaya, saboda mutum duka mai kuskure ne. To jama'a, abin da nake shigo da shi yau, ina son zo in address Sheikh Kabiru Gombe, Sardaunan Maula. Kabiru Gombe, Sardaunan Maula. Ka gani, wani lokaci na zo na videos da dama, ina gaya maka, ina baka labari kamar kagan abin da ka dokin nan ya fi karfinka. Allah, yaƙin da ka dokin nan ya fi karfinka. Ka gani kai, zan ce downfallun, ya sunan shi, izalan ga da ke zuwan ga duka, Sheikh Kabiru Gombe, wallahi kai ne, kai da Sheikh Balalau. Kai Sardaunan Maula, kai da Balalau, ku kuka cause downfall izalan ga duka. Amma mun gode ma Allah ma, dama abin da kuke yi na izalan nan duka ba kan gaskiya ba ne. Ba kan gaskiya ba ne, don abin da ake yin shi kan gaskiya duka bai fadiwa. Billahi lazi. Rauni dai ya zo ciki, amma fadiwa dai bai fadiwa. Ka gani, izala yana fadiwa kaman abu ya fado from, ya sunan shi, abu ya fado from kaman skyfall. Kaman jirgin sama yake fadowa, yanda jirgin sama yana fadowa, yanda yake fadowa, haka haka izala ke fadowa. Saboda abin da kuka sai kai nan, karya ya yawa ciki, yaudara ya yawa ciki, munafinci ya yawa ciki. Billahi lazi, yaudara da cin mutunci, cin amana, zage-zage da karyata mutane, abin da izala ke sai kai kenan. Shi yasa kuka gan kaman izala na samun matsala kenan. Ka gani, kuna yin abubuwa, ka gan kun yi maganganu da yawa. Yau shekara izala shekaru nawa kenan? Shekaru barkatai. Kun yi maganganu da dama, ku da kanku ma kun manta da maganganu da kuka yi. Wallahi kai Sheikh Kabir Gombe, Sardaunan Maula, wallahi ina cikin waɗanda muke follow ka, muke jin wazinka sosai sosai. Kuma ka duba kan Facebook na da dama wannan shekaru duka na push videos sun kai lots. Ka gani, ba mu san duka yaudara ba ne, karya ba ne, karya da yaudara. Kun yaudari mutane kuka kai mu har wanga lokaci. Amma mu mun gane, muna son sauran kuma su gane ne. Ina gaya maka, ka gani abin da ka doko batun Sheikh Yaya Masussuka nan, na ce maka kamar Sheikh Kabir Gombe, duba abin da ka doko ya fi karfinka. Sheikh Yaya Masussuka ya fi karfinka. In kana yaki da Sheikh Masussuka, kamar Allah kake yaki da shi. Ka gani, ka fito da kiyayyanka. Yanzu duniya kowa ya gama da ganinka. Kowa ya gama da ganinka. Yau baka da kima. Kimanka ya faɗi wurin mutane. Kimanka ya faɗi wurin mutane. Billahi lazi, Sheikh Kabir Gombe, Sardaunan Maula. Don na gaya maka, in dai baka bar kira Sheikh Masussuka dan Kala Kato, dan Tasine ba, ni ma na kira ka Sardaunan Maula. Billahi lazi, aka zan kira ka. Sheikh Balalau dai saboda shi ne shugaba, ina ba shi wannan girma. In ba ka bala shi kuma da haka zan kira shi.
Amma har yanzu ina bashi wannan girma. Sannan in na gan shi ma still yana kira Kala Kato, Kala Kato da Dan Tasine, shi ma na gan kamar har yanzu bai bari ba, bai guje ba. To shi ma na fara kiran shi da wannan suna instead of in kira shi Sheikh Bala Lau. Don kamar da na faɗi cikin bidiyon shekaran jiya, kagan rashin kunya da zage-zage da cin mutunci street language ne. Wallahi street language ne wannan, kan titi ake koyo, ba ana koyo shi madrasa ba. Don ba madrasa na za a koyo maka zagi, ba school na za a koyo maka zagi ko cin mutunci, ba wannan school. In dai wannan na nan, ba school ba ne. Ba wurin neman ilimi da zaka je a koyi maka zagi, a koyi maka cin mutunci, a koyi maka abin ga a zagin mutane. Ba wannan school, ba wannan school of thought. Shi yasa wannan street language ne kowane ya koyo. Mu duka mun iya. Na yanzu zauna nan one hour ci maka mutunci, in zage ka, in zage ka, ci maka mutunci da kyau. Amma ka gani babu mai kyau ba ne, wallahi ba mai kyau ba ne. Kuma a matsayinka malami, a matsayinka malami, kana wazi, ana fahimtan ka, duniya na ji, ana sauraron ka, zan ce ba ana fahimtan ka ba, sorry, ana sauraron ka, ka faɗi kalamu mai kyau. Saboda ku ka ce wai kama tudin tudan, ko ba ka nan ba ne? Abinda kuke yi ma wasu nan, kuna mantuwa kaman ku kuma kuna tarbiyyar almajirai wo, almajirai na bayan ku. Yau ba ga sha almajiran ku na wurin sun tashi na muku ba. Don last na ji abin ga Rijiyar Lemu, Sheikh Rijiyar Sani Rijiyar Lemu ya zo na fari kaman waɗansu yara guda nawa ma ne, wallahi suna ba da zafi, wallahi suna kawo damuwa. Yaron Bauchi, malamin Bauchi nan da wani yaro guda kuma, su biyu kawai sun ishe ku. Ka gani, sun ishe ku. Don abin da kuka yi ma yan gaba ne. Kuma kun manta kaman sufanci na zuwa muku, sufanci na zuwa muku. Wallahi, wallahi, kun gan abin da yaran ga almajiran ku za su yi muku. In su balle ma sun samu sun gane kaman kun yi musu, kun yaudare su, kun yi musu kalamai da ba gaskiya ba, kun faɗi musu abubuwan da ba gaskiya ba, kuka kafirtar da mutane, kuka kafirtar da waɗansu akidu saboda kiyayya, saboda bambancin ra'ayi da su. Kawai sai ka kafirtar da mutum haka kawai, kama addinin naka ne, kama addinin gadon ku ne, kama Allah ya aiko ku. Ka gani, rashin kunya kowa ya yi, wallahi kowa ya rashin kunya, amma bai da kyau ne. Saboda yau ni da nake zauna ka, na ce zai maka rashin kunya, ni ma wani ya zo min rashin kunya. In na ce zan zage ka, wani ya zo zage ni. Amma abin da kuke kenan kullu yaumi. Ko ina ka zauna za ka yi taruwa, ko aka yi taruwa, za ka ma malami raddi. Shi yasa an baka zage shi baka ka raddi, Kabir Gombe. An baka zage malami ba, in baka ce mai ya sunan shi Dan Tasine ba, in baka ce mai Kala Kato ba, Titibiri ba, shi yasa baka kai raddi da hankalinka. Eh? Sardauna Maula, kai yau in za yi zagi, kai in za yi zagi don Allah, Sardauna Maula, kai ka fita ciki. In za a duba siffan mutum a yi maka zagi, kai ka fita ciki. Eh? Kaga yau da ka kare, mun baka warning, mun baka warning, muka ce ka kiyaye, ka kiyaye yayi masussuka, kiyaye shi, kiyaye shi. Ka zo ka kawo question 100, ka kawo question 100, wai ba shi cikin Kur'ani. Yanzu da shi kake ko da Allah kake? Wallahi da Allah kake. Kowa ya san kamar da Allah kake. Mu ba mu je university ba, ba mu je jami'a ba, ba mu zauna mun yi karatu wurin malumma da dama ba. Amma wallahi Allah ya ba mu wanga ƙwaƙwalwa, billahi lazi. Wasu malumman kunnan suna wazi ne, a gansu da babban riga da agoda da fulluna da manya-manyan riga, amma wallahi hankalin da muke da su, in ka cire karatun su ka aje gefe, za zo a yi fira hankali, billahi lazi maluma dai wannan ba su kai ba, ba su kai masayi ba. Wallahi ba su kai masayi ba. Billahi lazi. Allah. Mutanen da suke sauraron ku ba su da hankali ba ne, wallahi suna da hankali. Wallahi suna da hankali. Amma ku yi careful. Wallahi ku yi careful. Ni dai advice da zan ba ku kenan. Ku yi very careful. Allah ya yafe muna, ya yafe mu duka baki ɗaya. Shi yasa ku zo ku nemi gafara a yafe muku. Don kun batar da mutane, wallahi abin da kuka yi nan, kun batar da mutane da dama. Billahi lazi. Shi yasa labarin nake da shi kenan baka, Sardauna Maula. Kai da Sheikh Dr. Bala Lau. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.